Akan ku, ku ƙyale su su yi abin da za su yi wanda bai keta shari'a ba, wanda yake sananne ne, bayyananne akan hukuncin shari'a. Malamai sun yi bayani a nan, suna magana akan kamar kwalliya da mace za ta yi bayan ta gama idda, bayan ta gama takabarta. Domin a sharaɗin mutuwa, idan aka mutu aka bar mace, za ta yi wata 4 da kwana 10 nan ba tare da kwalliya ba. Za ta yi wanka, za ta yi wanki, za ta ci abinci wanda ranta yake so, za ta yi ibadarta, amma ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta sa turare ba, domin ba za a ba ta so ta dinga a dinga jin ƙanshinta. Ba za ta fita ba tana yawo a cikin gari kowa yana ganinta, sai dai larura idan ta kama. Manzo Allah ya ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Larura ita take kora komai wanda yake wajibi ne akan mutum. Za ta je asibiti, za ta iya zuwa makaranta idan lallai lallai karatu ya zama wajibi a kanta, bata san shi ba, babu kuma wanda zai zo gida ya koya mata. Amma za ta je a suturarta, kamilar sutura, babu kwalliya, babu turare, babu bayyana kai, babu zantuttuka har a santa a dinga ta faman zance barkatai irin namu na mata. A gidajenmu za mu ga yawanci a lokacin jahiliya ko lokacin maguzanci za a ce macen ma kwata-kwata wanka ba za ta yi ba sai ranar Juma'a za ta yi wanka. Wannan ba daidai ba ne. Musulunci addini ne na tsarki, addini ne na tsafta. Za ta yi wanka, ta shafa mai wanda ba mai ƙanshi ba, sabulu ma za ta yi wanka da shi wanda ba mai ƙanshi ba, sannan za ta yi wanki, za ta yi duk abin da take so wanda bai keta shari'a ba. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce Allah masanin komai ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba laifi a kanku daga abin da kuke dan bujurowa da shi akan ku nuna wa matar da take ta kaba kuna santa. Wata ƴar kinaya ce ake yi, amma ba ka fito sarari ka ce matar da mijinta ya mutu, ai ko wancan ina son ki, wallahi in kin gama iddan nan zan aure ki. Wannan haramun ne, babu aure idan aka yi shi ma. Malamai sun yi maganganu da dama a kai, amma babu laifi dan bijiran magana ko ka dinga aika mata kyauta wadda za ta ce to ni wani me gammina da shi, bata sani ba dai, amma a taranta tana tunani. Shi da Allah yake cewa babu laifi dan bijiro da wani abun da za ka yi, kana nunawa kamar kana neman huɗubarta ne, kana kama ƙafa cewa in ta gama ta kaba za ka iya aurenta. Sai Allah ya ce au aknantum fi anfusikum, ko kuma ku ɓoye abin a cikin ranku, ba laifi dan kun gani kuna so ku ɓoye a cikin ranku, kada a bayyana. Allah ya ce alima Allahu annakum satazkurunahunna. Allah ya sani haƙiƙa ku ɗin nan za ku dinga tunani a kansu, kuna ambatansa a ranku, kuna tunawa da cewa ai ko wancan mijinta ya mutu, gaskiya an ta gama ta kaba ina son aure ta, irin haka da sauran maganganu na zuciya. Domin baka da mulki na zuciyarka, Allah subhanahu wataala shi yake da ikon control da ita. Walakin Allah ya ce sai dai lallai la tuwa'iduhunna sirran, kada ku je ku nemi alƙawarin aurensu a ɓoye, kai da su ku nemi alƙawarin aurensu, ko kuma in yarinya ce wacce ba za ta iya ba da kanta ba, alal misal ka je ka nemi waliyanta ka ce ai ni idan ta gama aure kada a gaya kowa ina so da sauransu, ko kuma su da su, kai da ita matar, la tuwa'iduhunna, hunna tarji'u ila nisa din damiri ne da yake komawa zuwa matan, ku je ku same su ku yi sirri da su kuna son aure, ba daidai ba ne, haramun ne a gurin Allah. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku dinga magana magana wacce take sananniya. An ce sanannen abu a addinance ma'aruf, abu kyakkyawa ingantacce wanda shari'a ta yadda da shi, shine ma'arufi. Kamar yadda Allah san yake cewa amuru bil ma'arufi, kayi ta umarni da aikin alkhairi, kyakkyawan aiki. To duk inda muka ga ma'arufi abu ne wanda shari'a ta yadda da shi. Wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku gaggauta ku ƙulla alaƙa ta aure, ko kuma ku ce ai kawai tana gama idan na ɗaura mana aure. A'a, haka dai duk wani abu da zai danganci auren kada a yi shi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajla, kada ku shirya zancen ɗaurin aure ku da su har sai littafi ko rubutu ya kawo ajalinsa. Ana nufin a nan sai iddar ta ƙare gaba ɗaya sannan za a yi wannan maganganu na sarari. Amma na ɓoye na zuciyarka Allah bai Hana ka bai hana ka ba, bai baka control ɗin wannan ba, za ka tuna ta ka ce wancan kwa mijinta ya mutu, amma ni da ina son aure ta in ta gama iddan nan, to haramun ka bayyana mata. Sai dai irin yar kyauta, tana da marayu, ka sai ɗan biredi ne ka aika mata, ka sai yar doya ce ka aika mata, ka sai ɗan sukari ne ka aika mata, irin wannan. Har ko in sallah ce ka ɗan ɗinka wa 'ya'yanta kaya ka aika mata, za ta ga cewa hakika wane yana kula da su. Ita kuma wani sa'in ba za ta taɓa kawowa ba, musamman ma an ɗan uwanta ne, ba za ta kawo cewa son ta yake yi ba, shi dai za ta kawo yana kyautata, yana tausayawa maraici da marayun da aka ban mata. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Allah ya ce ku sani cewa hakika Ubangiji ya san abin da yake rayukanku, yake cikin zuciyoyinku. Fahzaruhu, ku guji abin da za ku aikata haramun a cikinsa. Wa alamu anna Allah ghafurun halim. Ku sani cewa Allah mai yawan gafara ne kuma halimun ne, shi mai yawan haƙuri, mai yawan haƙuri, ba zai kama ku da laifuka nan da nan ya kama ku da nuna muku azaba akan abin da kuka yi a take a wannan guri ba. Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Babu laifi a kanku idan kuka saki matayenku mutuƙar ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku tarayya da su ba, ko kuma ba ku ba su farali na sadakin su ba. Misali, aw matewa wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu, ku ciyar da su, ku jiye musu daɗi akan wanda Allah subhanahu wata'ala ya warwasa masa arzikinsa, ya buɗa masa daidai gwargwadonsa zai yi. Wa 'ala al-muqtir qadrahu, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya kuntata masa arzikinsa, shi ma daidansa zai yi. Mata'an bil ma'rufi, ciyarwa da kulawa ta mata akan shari'a yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Haqqan 'alal muhsinin, wannan kuma haƙƙi ne akan waɗanda suke kyautatawa, wato mazaje. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake so mu fahimta a nan shine idan kuka saki matanku ba ku tarayya da su ba, ko kuma ba ku saka musu wata sadaki ba, ana yin sadaki misali a ce ajalan ba na kadan ba, kun aure su akan haka, ba ku ba da sadakin sun karɓa ba, ba ku yi tarayya da su a kwanciya ba, sai kuka rabu da su. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ga wanda yake mai kyautatawa a cikin ku zai kula da su, ya ciyar da su har su gama wannan idda tasu su tafi gidajensu, ba wani abu ba ne a ciki. Sai Allah ya ci gaba da faɗa mana wa in tallaqtumuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce idan kuka saki matayenku kafin gabanin ku yi tarayya da su, wa qad farrattum lahunna farida, wannan kuma kun riga kun ba su sadakin a hannunsu sun kama. Akwai ƙasashe ko in ce akwai jihohin da yanzu zaka ga idan an taho neman aure sai a kawo sadaki da farko a karɓe shi kafin ma a zo mawar ɗaurin aure suna yi. To a nan gurin ka gani mata bata tare ba, bata sadu da mijinta ba a wannan lokaci, amma kuma an bata sadakin nan a hannunta. Shine maganar da wannan aya take yi. To Allah ya ce idan aka samu yin hakan, fa nisfu ma farrattum, sai ku raba sadakin nan biyu sai ku ban mata. An sake ta ba a tarayya da ita ba, kuma an riga an bata sadaki ta karɓa. A matsayin me? A matsayin dai an aure ta amma ba a tara shaidun nan, akwai ba a tara shaidu an yi ɗaurin aure ba, amma me an riga an karɓi sadaki yana daga cikin jigon ɗaurin aure shine babba. Tunda Allah ya ce fa'atuhunna saduqatihinna nihla, ku ba su sadakin su su ci. Wancan aka ce kuma fakulu hani'an mari'a, ku ba su su cinye shi yadda Allah subhanahu wata'ala yake so, yadda kuka yarjejeniya akai, zaka bata 100,000, zaka bata 50,000, ku ba su sadakin su. To a can aya ta baya ta ce kun aure su ba ku sadu da su ba kuma ba ku ba su wannan sadakin ba ma. To wannan zai iya komawa an ce an yi sadakin ne ajala da bashi aka yi shi.
Dama ba za ka ce to yanzu zan biya bashin ba, tunda dama baka sadu da ita ba. Amma in har an riga an tarayya da mata, to sai a bata sadakin, ko da an yi shi ajalar ɗin ne, dama an ɗaura auren an bata, an ce za a bata nan gaba wata 3 ne, wata 4 ne, in ta je gida za ka bata. To sai ka sake ta kuma baka yi tarayya da ita ba, to ya zama wajibi nan aka ce mata an bil ma'arufi, ku ciyar da su, ku kula da su har su gama wannan idda. Sannan wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce kun aure su ba ku yi tarayya da su ba kuma kun ba su sadakin, to sai ku raba sadakin biyu, ku ba su rabi, ku karɓi rabi. Illa an yi afuna, ko kuma sai dai in su matan sun yafe sun ce a'a ba masu, ka bar shi kawai ba zan karɓa ba, rai ya ɓaci, ka bar shi ba zan karɓa ba. Ko kuma au ya afu wallazi bi yadi uqdatun nikah, ko kuma shi wanda ɗaurin auren yake a hannunsa, wato mijin, sai ya ce a'a ni na yafe miki ba zan karɓi rabin ba ma, ni ma ba zan karɓa ba. To kun ga duk yafiyar a tsakanin junansu suke. Ko macen ta yafe ta ce ba sai ta bashi ba, ta ɗauka gaba ɗaya ta maida masa, ko kuma shi ya ce a'a ni na yafe ba zan karɓi rabin ba, ni na yafe miki, ni ma haɗa gaba ɗaya ki riƙe. Wannan shine shari'a ta addinin musulunci. Wa an ta'afu, Allah ya ce to ku yi afuwa ɗin fa, ku yafe, shine aqrabu littaqwa, yake mafi kusancin tsoron Allah, shine mafi kusancin tsoron Allah. Domin Allah a gaba ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da alkhairin da yake tsakaninku. Alkhairin da yake tsakaninku shine ka gani kana so, ta gani tana so, aka zo aka ɗaura auren na ana cikin farin ciki. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sanda ta nuna maka alkhairi ne a gare ka, kai ma ka nuna mata alkhairi ne, amma sai wani abu ya gifta sai aka yi saki, gabanin a tare, gabanin a sadu da juna sai aka tare. To in ka ban mata sadakin, alhamdulillahi, Allah ya ce shine aqrabu littaqwa, mafi kusanci ga tsoron Allah da kyautatawa a tsakaninku. Kada ku manta wannan kyautayin da Allah ya sa tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir, hakika Ubangiji Allah subhanahu wata'ala masani ne na komai akan abin da kuke aikatawa. Tunda dama cikin sufofinsa Allah ya kirawo kansa albasiru, al'alimu, alkhabiru, mai labari ne akan komai, masani ne akan komai, kuma mai gani ne, mai ji ne akan komai. Allah subhanahu wata'ala ya tsallako akan maganar sallah. Bismillah.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗora aya ta 238 magana akan sallah. Allah ya ce hafizu ala salawati, ya ku muminai waɗanda kuka imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye akan sallah. Ku kiyaye akan salloli naku na farillai da aka baku. Ku kiyaye su akan lokacinsu, ku kiyaye su akan dawwama akan ƙiyami akan su, ku tsaya da sharuɗan sallah da rukunansa da wajibanta. Sannan ya ce ku kiyaye akan sallah ta tsakiya. Wacce ce sallah ta tsakiya? Ita ce sallar la'asar. An tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam yayin da wannan aya ta sauka, sahabbansa suka ce masa ya rasulullahi, wacce ce salatul wusta? Salatul wusta, sallar tsakiya, wacce ce sallar tsakiya?